وسلم عليه وعلى إخوانه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، فالخامس من مداخل الشيطان اتباع الهوى، وهو مدخل عظيم من مداخل الشيطان وطريق للعقوبة والضلال. وكفى بالقرآن واعظا: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. قال ابن مسعود رضي الله عنه: أنتم في زمان يقود الحق الهوى، وسيأتي زمان يقود الهوى الحق. تفسير القرطبي. وقال بعض الحكماء: العقل صديق مقطوع، والهوى عدو متبوع. عباد الله، إياكم أن يتلاعب بكم الشيطان عن طريق الهوى والشهوة. يروى أن إبليس قال: أهلكت العباد بالذنوب فأهلكوني بالاستغفار، فلما رأيت ذلك أهلكتهم بالأهواء، فهم يحسبون أنهم مهتدون فلا يستغفرون. أيها المسلمون، والأمن من مكر الله أو القنوط من رحمة الله كلاهما مدخل للشيطان. فالأمن من مكر الله يورث الغفلة، والغفلة تورث التهاون، والتهاون سلم الشيطان وسبب الخسران. فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. ومكر الله استدراجه بالنعمة والصحة. وإذا لم يستطع الشيطان أن يدخل من باب الأمن من مكر الله شدد عليه الأمر حتى ييأس ويقنط من رحمة الله. والله يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وإذا أردت السلامة من كيد الشيطان فلا تأمل مكر الله وتصرف على نفسك بالمعاصي، ولا تقنط من رحمة الله وتب إليه واستغفره مهما عظمت ذنوبك. كن بين الخوف والرجاء، واخش الله واتقه، وقل كما قال القائل: يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم عني مسلم. A gurguje ƙarashin abin da ya gabata bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa daraja da martaba wa manzon Allah da sauran annabawa da waɗanda suke koyi da shi. Babu shakka ainihin babu wani abin bautan gaskiya sai shi. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, falkhamisu, na biyar, min madakhil shaitan akwai ittiba'ul hawa, akwai bin son rai. Duk inda kaga ana tajin tajina, in an je an dawo akwai son rai. Kusan shi ne asali ma, ko fifita duniya ai hawa janyo ta. Wa huwa madkhalun azimu min madakhil shaitan. Wata ƙofa ce, mashiga ce mai girma daga mashigan shaitan. Tariqun lil uqubati wad dalali, hanya ce ta shiga wahala, hanya ce ta ɓata hawa. Dama ɗaya ne daga cikin abubuwa guda uku na tarkon shaitan, ainihin na ‘yan fashi a bautan Allah, hawa. Wa kafa bil qur'ani wa'idan. Alqur'ani ya ishe mu wa'azi da ya ce wala tattabi'il hawa, kada ka dinga bin abun da ranka take so, fayudillaka, hawan nan zai batar da kai an sabilillahi. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa antum fi zamanin yaqudul haqqu al-hawa. Abdullahi dan Mas'ud Radiyallahu ya ce yau kuna wani zamani wanda gaskiya ce ke jan hawa. Zamanin sahabbai gaskiya ke mulki, gaskiya ce shi ta watsu ko ana. Yace zamanin ko yau zamani ne gaskiya ke jagoranci. Sahabbai su ce gaskiya ne, gaskiya ne. Yace to lokaci zai zo, wa sayati zamanu la haula wala quwwata yaqudu al-hawa al-haqqa. Hawa ce ke jan gaskiya. Ai muna cikin tuni ta ko'ina, cikin gida da wajen guda, yau hawa ce ke shugabanci, hawa ce ke gudanarwa, hawa ce ke tafiyarwa. Kowa abin da ya kallafa a ransa to shi yake so ya auku, in ko ba haka ba to a watsi. Masu hikima na cewa al'aqalu sadiqun maqatu. Ga hankali aboki ne wanda kwa yanke masa, ba a ƙaunan ƙwaƙwalwa hankali, amma san rai a duhun matabu. Hawa maƙi ne, amma kuma shi ake bi. Bayin Allah, iyyakum an yatala'aba bikum shaitan. Hattara kada shaitan yayi wasa da hankalinku. An tariqil hawa, ta hanyar hawa, ta hanyar sha'awa. Yurwa anna iblis, labari ya zo cewar iblisu la'anatullahi ala iblis yana cewa a halaktul ibada bidhunubi, na dulmuya bayi, na halaka su da zunubai. Fa ahlakuni bil istighfar. Horon nan ainihin ana magana abin da cewa ya kenan alaihi salatu wassalam. Ta ce mutane kashi uku ne, kashi ɗaya fitine ne. Su ne mutumin da ko jama'an da in bi in wahala in halakar da su da kyar. Malam in suka koma suka je suka tuna sai su nemi Allah gafa, sai su tubar wa Allah, Allah sai ya dawo musu da duk abun da na rushe musu, sai ya ninka musu ladansu. Amma fa duk da haka ban ba su ba, sai in sake komawa. To su ne in yi aiki su rosa, in yi aiki su rosa. Yau ba wanda ya fi ɓata wa shaiɗan irin mutumin da yake tuba, wanda ya yadda zai yi laifi. Ai muna da wani hali ko a tsakaninmu, mutum bai yadda ya ma laifi ba, zai ma laifi amma bai yadda ya ma laifi ba. In kai masa faɗa, kai masa faɗa, sai da ce to shikenan aje, na cuce ka ɗin, shikenan kai haƙuri. Wannan haƙuri da saboda Allah, ba nadama, ba maganan ya gyara abin da ya wuce. A'a, kawai je ka, kila ko kai da ita kuka ba ce to shikenan kai haƙuri, an baka haƙuri, an baka haƙuri. Ai ba haka ke ba da haƙuri ba. To hatta istighfari, to malam zaka ga mutum a masallaci malam a kusa ce wata annashuwa ta ibada babu. A gaban in ka ga kallon shi, yanzu wannan ma gafara Allah yake nema, ni na gan shi a kusa ce ba maganan ƙasa. Yau da kuka kake a gaban Allah, masha Allah, tsoro ya kai tsoro. Amma za ka samu mutum a cikin masallaci a kusace shirye yake, wanda duk ita ba ce a yi wacce za a yi a ɗakin Allah, a gaban Allah ma a yi wacce za a yi. Yanzu nan ya gaya ma magana, sai me ika faɗi magana a ɗakin Allah bayan ruhama ubainana, mu tausaya wa junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Wannan ɗan uwanka ne baka taɓa ganin sa ba, masha Allah, ɗakin Allah ya haɗa ku. To amma sai ga ana kallon juna, wannan na hararar wannan, kai ka ce a duniya baya dariya. In an jima ka gan shi da abokinsa kaga suna farar wasai wasai, kai bai yi ba wannan. Don haka nan sun halaka ni da istighfari. Na ce to falamma ra'aytu zalika ahlaktuhum bil ahwa, sai na jefa su hawa. Ai kaga fushi na ciki, gadabu na ciki, duniya na ciki. Fahum yasabuna annahum muhtaduna, suna ɗaukan kansu sun shiryayyu ne, suna ɗaukan kansu malamai ne, suna ɗaukan kansu masu tsoron Allah ne. Fala yastaghfiruna, ba sa neman Allah gafara.
Ina jin yanzu mun kai irin wani matsayi, ni ina hira da yara wani lokaci ce yanzu a cikin ku da Allah akwai wanda ya taɓa shiga matsala ta dame shi ya tsaya ya roƙi Allah ya kawar masa da wannan matsalar? Wato a ce su san ma suna da wani Allah mai biyan buƙata, a gaskiya mutane ba sani ba. Sun fi sanin ina da wani mushkiloli na wane zai biya min buƙata ko wacce za ta biya min buƙata. Amma a ce yau ka shiga matsala, ka bari tsakar dare ya yi, ukun ne ko biyun ne ko hudun ne, ka tsaya ka yi nafila raka'a biyu kana kuka gaban Ubangijinka ya yaye ma abin da ka shiga ciki, ko kana kuka ga tsakaninka da Ubangijinka, wannan abu in dai ba Allah ne baka shi ba, ba zai samu ba. Ka gaya masa a yanzu ba mu irin wannan. To sallah za a gama maka ga tasbihi ya gagara. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 33 yana nema ya gagara. Alhamdulillah 33 yana nema ya gagara. Allahu akbar 33 yana nema ya gagara. A cika ta na 100 da la ilaha illallah. Illa bar ganin kana yi to dubun ka ba sa yi. Kana gana ka kaɗai zai wadatar? Ko dubun nan? Ai kamata ai duka kuna yi ku koma ga Allah ku kaɗai. Sannan ka tsaya balle ka samu dama ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta kulhuwa, ka karanta Falaki, ka karanta Nasi. Daga nan ka kawo buƙatar da kake da ita, komai rashin buƙatar ka na san kana neman aljanna. Komai rashin buƙatar tsoronka da ka kai da tsikewa kana tsoron azaban Allah. To maimakon wannan sallar fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab, ka tsaya ka cewa Allah ga bukatuna, ba mai iya biya min su sai kai. Hatta ta kai mutane yanzu in ba dan an hana ba da yanzu masu bara na nan. Ana gama sallar nan za ka iske kamar masallaci na alloli ne, su taron alloli aka yi. Salamu alaikum ya jama'atul musulmi, ni ina fama da ido, wancan na fama da baya, wannan na fama da kafa, wannan na fama da talauci, wancan ma kuɗin haya ne ya dame shi, wancan menene ya dame. To wa zai iya biya wannan buƙata sai dai Allah. Me isa da kuka yi sallah ba ku gaya wa mai duka ba? Ga Allah yana da dukkan komai, ba za ku gaya masa ba, ku zuna kuna gaya mutane? Kuma sannan don wulaƙanci ma a ɗakin Allah. Fa idza shakauta ila ibni adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. In kana kai complaint ɗinka wurin ɗan adam, kana kai ƙaran mai tausayi ne wurin mara tausayi. Wannan mutanen da kake gayawa inda rayuwarka a hannunsu take, malam da ka ga wulaƙanci. Ka faɗa wa Allah. Ka fita ka nemi ittikhadul asbab. Amma masallaci in aka taru gaba ɗaya mun zo ne mu gaya wa Allah bukatunmu. Kowa da ka gani a nan akwai abin da ya kawo shi. Alal aƙalle abu ɗaya ya haɗa mu. Muna neman aljanna, muna neman katanga daga azaba. To na tabbatar da wasu bukatun ma zai yi buƙata ta daban da ta taka. Kowa da abin da ya dame shi. To don haka nan wannan ban ganin jama'a ba komai, kana da abinci, kana da abin sha, sai ka ce gaskiya kake. Ina ƙyale ka Allah yi. Awil qunutu min rahmatillahi. Sannan kuma ba daidai ne ba har yanzu a yi maganan azaba, a yi maganan lalacewa, a yi maganan ba hanyar gyara, ka ɗauka ba za mu gyaru ba. Oh, la taqnatu min rahmatillah. Allah zai mana gafara. Muna sa ran gafararsa. Ya ce kada mu kuskura mu cire rai daga rabonsa, zai ba mu. Ku dai mu gyara abin da muke iya gyarawa iya ƙarfinmu. Kilahuma madkhalul lishaitan. Fala amnu min makarillahi yurithul gafala. Idan mutum ya aminta daga azabar Allah zai haifar da shagala. Ka je ka dawo lafiya lau sai ka ɗauka ba komai. Wal gafalatu turisu tahawuna, gafala na haifar da raina wulaƙanta addinin Allah. Wat tahawuna sullamu shaitan, soko-soko da addini ko tsanin shaitan ne.
Huwa sababul khusran. Fala ya'manu makra Allah illa al-qawmul khasirun. Wa makarullahi ainihin istidrajuhu, talalarsa ne ainihin bin ni'mati was sihha. Mutum ya gan shi da arziki, ya gan shi da nafila, da lafiya, sai kaga ya yi biris. Wa idza lam yastati ash-shaytanu an yadkhula min babi al-amni, idan shaitan ba zai iya halaka mutum ba ta hanyar amincewa da azabar Allah, min makarillahi shaddada alaihi. To sai yasa in kai ta nan halaka, in kai ta nan halaka, in kai ta nan halaka, to ƙarshen da sai ka ce kafin dare daga aljanna Allah, nan ma ka halaka. Ba a fi dare. Allah ba azzalumi ne ba, ba yadda za a yi ka bi Allah ya ƙyale ka. Hatta yayi asa wa ya qanuta min rahmatillahi. Allah na ce qul ya ibadiyal ladina asrafu, ka faɗa wa bayina da suka yawaita sabon Allah ainihin ala an la taqnatu min rahmatillah. A ƙarƙashin wannan a gurguje akwai mutumin da ya taɓa kisan mutum 100, Allah ya masa gafara. Amma annabi ya ba da labari ba a cikin wannan al'umma yake ba. Ya kashe mutum 99. Ya tafi na cewa wai ko da yadda za a yi musulmi, da yadda za a yi Allah ya karɓe shi. Bai samu wani malami rabi da rabi ya ce masa tab, ya za Allah ya ma gafara ka kashe wayannan mutanen, fita ka bani wuri. Sai ya haɗa da shi suka zama ɗari. Ya je ya samu malamin sosai. Ya ce masa gashi gashi gashi, ya ce wa zai shiga tsakaninka da Allah? Allah ya halicce ka, ka koma gare shi zai maka gafara. Ka tubar wa Allah, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ga shawara don ka samu taubatun nasuhu. Ka bar garin ku, garin yan iska ne. Muddin kana zaune a cikinsu da wuya ka gyaru. Canza anguwa, canza gari. Akwai gari kaza, anguwa kaza ana bautan Allah, koma can. Ya tafi a hanya Allah ya karɓi ransa. A taƙaice dai Allah ya yi masa gafara. Saboda haka nan duk abin da kake aikatawa ka kanyo, ka tubar wa Allah. Allah na murna da tubanka sama da murnan mutumin da yadda bai samu kayan shi. Wa idza aradta salamata, in kana son kuɓuta min kaidi shaitan, fala ta'aman makarallahi. Kada ka amince ainihin da kyalewar Allah da ima. Wa tasrifu ala nafsika, ka ci gaba da sabon Allah bil ma'asi laha. Wala taqnut min rahmatillahi, kada ka fiddare daga kyautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tub ilaihi wastaghfirhu, ka neme shi gafara mahama azumat zunubuka. Kun bainal khawfi war raja, ka zamo tsaka tsaki, kana tsoron saduwa da Allah, kana sa ran saduwa da Allah. Wakhshallaha wattaqihi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye shi. Ka faɗi kamar yadda mai magana yake magana, ina ya rabbi in azumat zunubi ya kasaratan, ya Allah ko da zunubaina sun yi yawa. Falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam, ni na san afuwanka tafi zunubina. In kana la yarjuka illa muhsinun, in ya zama ba mai sa rai a wurinka sai mai alheri mai kyautatawa, fa biman yaluzu wa yastajiru almujrimu, shi mai laifi wa zai kama? Wato nan ma'ana Allah ba mai kyautatawa kaɗai yake kula da shi ba, har mai zunubi in ya karyo ya koma ga Allah, Allah zai karɓe shi, Allah zai masa gafara. Yace ad'uka rabbi, ina roƙonka Ubangiji, kama amarta, kamar yadda kace, tadarru'an, ina ƙanƙantar da kaina. Fa idza radatta yadi fa man za yarhamu, in ka koro ni waye zai min rahama? Ba mai min rahama ka kore ni. Mali ilaika wasila illa raja, ba ni da hanya, ba ni da wata kafa da zan kama zuwa gare ka face sa rai. Wa jamilu afwika, da kyakkyawar afuwarka. Thumma anni muslimun, bugu da ƙari kuma ni musulmi ne. اللهم جنبنا الأهواء المضلة والأدواء المهلكة، واسلك بنا سبل الخير والسلام، فأنت السلام.